Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci ƙasashe ƙawaye ƙasansa da su tura da wato jiragen yaƙi na ruwa ta mashigar Hormuz don tabbatar da cewar ana ci gaba da amfani da mashigar, da yadda jiragen ruwa da ke ɗauke da albarkatun mai za su ci gaba da amfani da ita. Shugaban na Amurka da ya bayyana haka ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, inda ya bayyana cewar ta hanyar haɗa ƙarfi waje guda ne za a samu damar ci gaba da amfani da mashigar ruwa ta Hormuz. Ita dai mashigar ruwar Hormuz, ƙasar Iran ce ta ba da umarnin rufe ta, banda wasu ƙasashe da ta amince da jiragen su su riƙa amfani da ita tun bayan ɓallewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyar Hamas ta yi kira ga Iran da ta dakatar da kai hare-hare ƙasashen da ke makwabtaka da ita, inda ta ce Tehran na da haƙƙin kare kanta daga hare-haren Isra'ila da Amurka. A wata sanarwa da Hamas ta fitar a yau Asabar, ta kuma buƙaci ƙasashe su ɗauki matakin kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa a yankin Gabas Tsakiya da aka faro a ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata. Wani jami'in Hamas ya shaida kamfanin dillancin labarai na AP cewar ƙungiyar na nan na tattaunawa da hukumomin Iran game da har-haren da take kaiwa a yankin na Gabas ta Tsakiya. Firaministan Belgium ya buƙaci ƙungiyar Tarayyar Turai da ta baiwa ƙasashe mambobinta umarnin tattaunawa da Rasha bayan gaza cimma matsayin ganin Moscow ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi a Ukraine. Ya ce tun da sun gaza wajen yi wa shugaban Rasha Vladimir Putin barazana ta hanyar aiki wa Ukraine da makamai, sannan kuma ba za su iya durƙusar da tattalin arzikin Rasha ba tare da goyon bayan Amurka ba. Zaɓin da suke da shi a yanzu shine kawai su hau kan teburin tattaunawa. Shugabannin ƙasashen Turai da dama ne dai, ciki har da shugaban Faransa Emmanuel Macron, a baya-bayan nan suka yi ƙoƙarin farfaɗo da alaƙar su da Putin da nufin kada su bari Trump ya ja gamar cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine da aka faro tun a watan Fabrairun shekarar 2022. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla sojojin Najeriya da 'yan banga 20 ne suka mutu a lokacin da wasu 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai suka yi wa tawagar sintirin kwanton ɓauna a yankin Garga da ke ƙaramar hukumar Kanam a jihar Plateau. Jaridar Vanguard da ake wallafa a Najeriya ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin jiya Juma'a, inda tawagar sojojin da 'yan banga da ke gudanar da sintiri a garuruwan Garga da Kayam da Gembau da sauran garuruwan da ke yankin 'yan ta'addan suka kai musu hari a kusa da Wanka. A cewar sanarwar da ƙungiyar cigaban al'ummar yankin ta Kanam ta fitar, ta ce kimanin jami'an soji 12 da suka hada da manyan hafsoshi biyu ne suka rasa rayukansu a wannan rikici da aka yi, yayin da 'yan banga takwas suma suka kwanta dama. Rahotanni daga Mali na nuna cewar an shafe kusan makonni 2 ana fuskantar ƙarancin man dizel a babban birnin ƙasar Bamako. Tun a watan Satumbar da ya gabata ne dai ake fuskantar ƙarancin makamashin a ƙasar, bayan da mayaƙan JNIM suka hana shigar da mai cikin ƙasar. Ministan Shari'a kuma mai kula da harkokin kare haƙƙin bil'adama a Chadi, Yusufu Atum, ya tabbatar da cewar ana fuskantar matsalolin take haƙƙin ɗan adam a ƙasar, amma sai dai ya ce suna iya ƙoƙarinsu don ganin an magance wannan matsalar. Majalisar Dokokin Habasha ta ba da hutun kwanaki 3 don zaman makoki a ƙasar, daidai lokacin da adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasar da aka samu a kudancin yankin Gamo ya kai 80, inda ake ci gaba da neman waɗanda suka ɓace. A wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook, majalisar ta ce za a fara zaman makokin ne na kwanaki 3 daga yau Asabar don karrama waɗanda suka rasa rayukansu. Ta ce kawo yanzu an tabbatar da mutuwan mutane 80 a sanadiyar ibtila'in, adadin da 'yan sandan ƙasar suka ce zai iya ƙaruwa, sannan kuma ana ci gaba da neman waɗanda suka ɓace. Fadar shugaban Tanzania ta ce ma'aikatan lafiya bakwai ne suka mutu a lokacin da wani wato wata iska mai ƙarfin gaske ta kifar da wani kwale-kwale.